Ƙarin ni'ima, domin ƙarin ni'ima uwar gida, akwai yawancin mata da yanzu sanyi ya kama, za ka ji mace ta ce ni gabana a bushe yake, ko ka ji mai gida ya ce shi in yana amfani matarsa tana cewa tana jin zafi, ba ta da ni'ima. Ita gaba ɗaya abin da ya sa mata ta ji suna bayani su suna da ni'ima, wata kaji ta ce ruwa har zuba yake ta gabanta, ita ta rasa yadda za ta yi, ita nata gaban babu wannan. To ko wata matsala ce take damu? To uwar gida, idan da matsalar gaskiya ba ta wuce da rashin ni'ima ba da kuma sanyi da yake illatarwa. Kin ga infection ba ƙaramin illa yake wa mata ba. Wasu matan sai su ce su ba sa jin daɗin jima'i, ga ciwon mara da mijinsu ya yi amfani da su za su ji wani ciwon mara, ga shi nan dai sauran cututtuka barkatai da zaka ji mata suna ta faɗa wa Dakta ciwo yana fama da su. To uwar gida, idan fa da sanyi a jikinki, kina da babbar matsala. Don haka za ki iya neman magungunan Dr. Z, maganin sanyin ta ingantacce. To ga kuma abin da zan bayar domin saukar miki da ni'ima uwar gida. Idan ya kasance kina da matsalar ni'ima, za ki iya yin wannan haɗin mai kyau. Yana da kyau sosai, zai saukar miki da ni'ima sosai, wato haɗin kuɓewa ɗanya. Kuɓewa ɗanya uwar gida. Kuɓewa ɗanya tana da kyau sosai uwar gida. Amma kafin nan, ni ce taku Hajiya Dr. Z, wacce kuka fi sani da Z Harka. Da masu buƙatar magungunan Hajiya Dr. Z za su iya tuntuɓar ta akan lambar wayar da take bayarwa. To uwar gida, da farko da ki samu kuɓewa. Kuɓewa dai, kuɓewa da kika sani wacce ake cewa miyar kuɓewa. To kuɓewar ɗanya uwar gida, ki samu kuɓewar ki ɗanya mai kyau. Za ki samu kuɓewar ki kamar guda 8 ko guda 10. Idan kika samu kuɓewar ki, za ki yayyanka ta kamar yacce za ki yanka ta ki sa a miya. To za ki yayyanka ta ki gididdiba ta. Za ki samu abin zubawa, wato container, mazubi mai kyau. Za ki zuba kuɓewar ki. Za ki ɗauko ruwa kofi ɗaya uwar gida, za ki zuba a cikin wannan kuɓewar taki. Uwar gida, bayan kin ɗebo ruwa mai kyau kin zuba a kuɓewar nan taki, za ki maida murfin abin da kika zuba kuɓewar ki rufe. Za ki bar shi ya kwana. Bayan ya kwana uwar gida, ki buɗe wannan kuɓewar taki da kika jiƙa ta. Za ki ɗauki abin tata, wato mataci ko rariya. Za ki taci wannan ruwan na kuɓewa, ki gan shi mai yauƙi da lalalala yana fitowa. Ba kwaɓe kuɓewar za ki ba, hakan nan kawai tace ruwan za ki uwar gida. Za ki ɗaga kai ki kwankwaɗe wannan ruwan idan bayan la'asar ta yi. Ki dirfafa haka na tsawon sati 2 uwar gida, ki ga yacce ni'ima ta dinga zuba daga jikinki, sinadarin kuɓewa kenan. Amma fa sai baki da cutar sanyi. Matuƙar idan har infection ya yi katutu a mararki, to ko kin yi za ki dinga cewa ai ke kin yi baki ga komai ba, to kina da infection. Amma matuƙar kika yi wannan haɗin, in har baki da infection a jikinki, za ki ga amfaninsa sosai. Haɗin kuɓewa yana da kyau. Inda har kuɓewar da kika ga tana yauƙi, tana fitar da ruwa mai yauƙi, to insha Allahu haka kema ki dinga fitar da ruwa mai kyau mai yauƙi. Kuma mai gidanki duk lokacin da ya tunkare ki zai yi amfani da ke cikin ni'ima da jin daɗi, ke ma kuma babu wani batun zafi, babu wani batun ban jin daɗin. Sosai za ki ji sinadarin daɗi yana fita daga jikin mai gidanki. Har ila yau Hajiya Dr. Z ba ta bar ku haka ba, tana ta muku tallan magungunanta. Uwar gida, ina da magunguna masu kyau, ina da gumbar madara, ina da gumbar kwakwa da dabino, ina da gumbar aya, ina da gumbar gero, ina da gumba da yawa da dama na ni'imar mata. Uwar gida, ina da cakwala daɗi, ina da ruwan tsimi, ina da ruwan tabaji, ina da tsimi masu kyau masu inganci, ina mai da tsohuwa yarinya. Akwai kayayyakin mata da yawa, ina da maganin gyaran nono, ƙara hips da sauran magunguna. Ga mai buƙatar lamba ta, ga mai buƙatar kayana zai iya tuntuɓa ta a kan lambar wayata 081 45 28 95 92. Uwar gida, ina da magunguna masu kyau in za ki yaba mai gidanki, domin matsalolin mata da maza yana da yawa. Akwai matar da take da jarabar amma mai gidan ba iya biya mata buƙata. Akwai namijin da yake da jarabar da matar ba ta iya biya masa buƙata. Idan ka san akwai wannan matsalar a gidanka, ko kin san akwai wannan matsalar a gidanki, za ki iya tuntuɓa ta Domin ina da magunguna da dama wanda za su magance muku wannan matsala. Taku har kullum Hajiya Dr. Zee, wacce kuka fi sani da Zee Harka. Assalamu alaikum.